بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته وصار على لوائه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yabo ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center da ke Dogire, Jimeta, Yola, a wannan rana na Juma'a wanda ya dace da 14 ga watan Muharram, wata na farko a jerin watanni na Musulunci, a wannan shekara ta hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina 1444, wanda kuma shine ya dace da lissafin Nasara 12 ga watan 8, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2022. Mun saba a daidai wannan lokaci tsakanin magariba zuwa isha a wannan rana mai girma, rana na Juma'a, muna gabatar da tafsiri na Alkur'ani mai girma. Amma lura da cewa yan uwa musulmai suna buƙatar nasiha, domin addinin Musulunci gaba ɗayan sama nasiha ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addinun nasiha. Shi addinin Musulunci gaba ɗayansa nasiha ne, wa'azi ne, tunatarwa ne, faɗakarwa ne. To shi yasa sai na ga dacewar yau mu faɗakar da junanmu dangane da muhimmancin kiyaye harshe, muhimmancin kiyaye harshe. To za mu yi amfani da wannan littafi mai suna Tahdhirul Ikhwan min Afatil Lisan. Tahdhirul Ikhwan min Afatil Lisan, kiyaye ko kuma wato tsawatar da musulmai, faɗakar da musulmai game da matsaloli na harshe, cututtuka na harshe. Akwai buƙatar a faɗakar da musulmai dangane da cututtuka na harshe. Wanda ya wallafa littafi nan sunan shi a Sheikh Ahmad Ayman Al-Muzaini, hafizahullahu ta'ala. To ya kawo cututtuka na harshe har guda 57. Cututtuka na harshe guda 57 ya kawo, wanda da za mu yi shekara muna karanta ba za mu gama su ba. To amma za mu karanta abin da lokaci ya bamu, sai mu tsaya, sai wani lokaci kuma in mun sake samun dama sai mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah. To abu na farko, malam ya fara da muqaddima. A cikin muqaddiman din ya kawo ayoyi da ke tsawatarwa game da sake harshe. Lallai mutum ya kiyaye harshensa, kada ya dinga sake harshe yana furta magana ba tare da ya lura ba. Lallai harshe na yana buƙatan dogon sarƙa, ka samu sarƙa ka ɗaure wannan harshen. Kamar yadda Abdullahi ibn Mas'ud ya ce, ni ina ganin babban fursina da ya kamata ya kai shi gidan fursina ka ɗaure shi da sarƙa mai ƙarfi shine harshe. Wato harshe nan yana buƙatan ka kula da shi, ka lura da shi, domin shi ne sababin tafiyan mutum aljanna ko kuma sababin tafiyan mutum wuta.
Wanda ya kiyaye harshensa, to shikenan kiyaye harshen nan zai zama sanadiyan tafiyan aljanna. Wanda kuma ya saki harshensa, baya kula da harshensa, wannan ɗin zai zama sanadiyan tafiyan shi wuta, Allah kiyaye. To shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man yadmanu li ma baina lahyaihi wa ma baina fakhidaihi adman lahu aljanna. Annabi ya ce duk wanda ya lamunce mini, ya bani tabbacin cewa zai kiyaye harshensa kuma zai kiyaye al'auransa, to ni kuma zan bashi tabbas cewa zai shiga aljanna. Garanti aljanna, direct entry. Annabi ya ce zan baka garanti na aljanna, in ji Annabi. Gawa ya ce man yadmanu li ma baina lahyaihi wa ma baina fakhidaihi adman lahu aljanna. Duk wanda ya ɗauki alkawarin cewa zai kiyaye abu guda biyu, zai kiyaye harshensa, zai kiyaye al'auransa, Annabi ce ni kuma na bashi garanti, na bashi tabbaci cewa zai shiga aljanna. To don haka sai mai littafi ya kawo ayoyi da yawa dangane da muhimmancin kiyaye harshe. Aya ta farko da ya kawo, aya ta 18 a cikin Suratu Qaf. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Annabi ya ce babu wani furuci, babu wata kalma da za ta fita daga bakin ɗan adam face akwai mai lura. Allah ya wakilta mala'ika cewa ya lura da abin da mutum zai faɗa. In alheri a rubuta masa lada, in sharri a rubuta masa zunubi. Duk abin da za ka furta, Allah ya sanya mala'iku suna kula da kai. Akwai masu rubuta alheri, akwai masu rubuta sharri. Wa inna alaikum lahafizun. Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Allah ya ce lallai mun sanya muku masu tsaro, mun sanya mala'iku da ke kula da ku, za su kare ku daga sharrin aljanu, sannan kuma suna kula da ayyukan da kuke aikatawa, suna rubutawa. Kun yi alheri su rubuta, kun yi sharri su rubuta. Da haka ranar tashin alkiyama sai a ba wa mutum littafin ayyukan shi, a ce shikenan ga littafinka. Wa kulla insanin alzamna lahu ta'irahu fi unuqihi, kamar yadda Imam namu ya karanta mana a sallan magariba, ya karanta mana a cikin Suratul Isra cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kowane ɗan adam za a rataya masa ayyukansa, za a nuna masa ayyukansa a ranar tashin alkiyama, za a fito masa da littafin ayyukansa, a ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ce to shikenan ga littafin ayyukanka, ka karanta da kanka, ka yi wa kanka hisabi. To wannan sai ya nuna maka ashe kenan akwai buƙatan ka kiyaye wannan harshe, tunda Allah ya sanya mala'iku suna kula da abin da kake furtawa da wannan harshen. To don haka wannan harshen yana buƙatan kenan ka sa masa kwaɗo. Harshen nan yana buƙatan a sa masa kwaɗo, ba kowane lokaci za ka dinga sake shi ba, sai in za ka faɗi alheri. In alheri to sai ka yi, sai ka faɗa, in sharri kuma sai ka kame harshenka, kamar yadda Annabi faɗa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Annabi ce duk wanda ya yadda da cewa akwai Allah kuma akwai ranar tashin alkiyama, akwai hisabi, to don haka kada ya furta wata magana, kada ya furta wani magana sai idan alheri ne. In ba haka ba to ya shiru. Ashe kenan sai ka auna maganan da zaka dinga furta, zaka auna magana, shin wannan maganan alheri ne ko ba alheri ba? Eh, alheri ne, to sai ka faɗi. In kuma ba alheri ba sai ka kame harshenka, ka kiyaye harshenka. Hadisi mai tsawo, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama wata rana na kasance tare da shi a wani tafiya, in ji Abu Huraira. Sannan hadisin ya maimaitu a cikin Sunan Tirmizi, akwai wata riwaya na Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu ya ce na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wata tafiya. To sai na samu dama na tambaye shi wata tambaya. Na ce masa, ya Rasulallah, akhbirni bi amalin yudkhiluni aljanna wa yuba'iduni 'anil nar. Kaji sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu ya ce da dama ta samu ina tare da Annabi a wata tafiya. To shikenan sai na samu dama sai na tambayi Annabi babban tambaya. Na ce masa, ya manzon Allah, akhbirni bi amalin yudkhiluni aljanna wa yuba'iduni 'anil nar. Yace ya manzon Allah, ina son ka gaya mini aikin da in na aikata zai zama sanadiyar tafiya ta aljanna, kuma zai zama sanadiyar tsira, kuɓuta daga wuta. Kaga abin da kowane musulmi yake buƙata kenan. Yaya za ka yi ka wanye lafiya a gaban Allah ranar tashin alkiyama, ka samu ka shiga aljanna da entry, ka tsira daga shiga wuta? Shine tambayan da Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa, laqad sa'alta an azim, lallai kai babban tambaya kuwa, lallai wannan babban tambaya ne. Laqad sa'alta an azim. A wata riwaya Annabi ya ce masa, laqad sa'altani an azimin wa innahu layasirun ala man yassarahu Allahu alaihi. A wata riwayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, lallai kayi mini babban tambaya, amma kuma idan mutum ya lura ya kula, abu ne mai sauƙi, amma sai ga wanda Allah ya sauƙaƙa masa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, to abu na farko, ka bauta wa Allah shi kaɗai, kada ka haɗa bautan Allah da bautan wani abu daban. Sannan ka tsaye da salloli, sannan in kai mai dukiya ne ka dinga fitar da zakka, in Ramadan ya zo ka dinga azumin watan Ramadan, idan kana da dukiya da ƙoshin lafiya ka je ka yi aikin haji. Sai Annabi ya ce masa, shin ba ka son in dunkula maka dukkanin alheri ne? In gaya maka kowane alheri, in dunkula maka dukkanin alheri. Ya ce ina so. Sai Annabi ya ce masa, to azumi garkuwa ne, azumi garkuwa, as-saumu junna, azumi garkuwa ne, zai kare mutum daga shiga wuta. Yadda garkuwa shine sulke, rigan ƙarfe. Idan mayaƙi ya sa rigan ƙarfe ya tafi yaƙi, wannan rigan ƙarfe zai kare shi daga suka, zai yi masa kariya ko? To Annabi ya ce to haka ma azumi zai kare musulmi daga shiga jahannama ranar tashin alkiyama. Azumi na farilla da azumi na nafila duka ka kiyaye, musamman yanzu muna cikin wata da ake buƙatan a yawaita azumi a ciki, shine watan Muharram. Watan Muharram, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalus siyam ba'da Ramadan shahrullahi Muharram. Mafificin azumin da musulmi zai yi shi bayan azumin watan Ramadan babu kaman azumin da zai yi shi a cikin wannan wata na Muharram. Ana bukatan a yawaita azumi a ciki. Sai Annabi ya ce to as-sawmu junna, azumi fa garkuwa ne, zai kare musulmi daga shiga wuta. Sai Annabi ya ce to was-sadaqatu tutfi'u khati'a, was-sadaqatu tutfi'u al-khati'a. Sannan kuma yin sadaka yana kankare wa mutum zunubansa. Yawaita sadaka zai kankare wa musulmi zunubansa. Annabi ya ce kama yutfi'ul ma'un nar, kamar yadda ruwa yake kashe wuta. Idan ka kunna wuta sai ka zuba ruwa, ba wutan zai mutu ba? Haka to haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to haka kuma sadaka yake kankare zunubin mutum. Sannan kuma zai zama sababi na bawa ya shiga inuwan al'arshi ranar tashin alkiyama, kamar yadda Annabi ya faɗa, kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi yawmal qiyamah. Annabi ya ce gurgudun sadakanka gurgudun inuwan da zaka samu ranar tashin alkiyama, gurgudun yawan sadakanka gurgudun yawan inuwan da zaka samu. To sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to abu na gaba ana buƙatan ka dinga yin sallah cikin dare. Sallah cikin dare ko da witiri ne, ka dinga yin sallah a cikin dare. Annabi ya ce masa wa salatu rajuli min jawfil layl. Sannan mutum ya samu yana da rabo a sallah na dare.
Ko da shafa'i da witiri, in abu ya faskara, ko da witiri ne raka'a ɗaya, kada ya gagare ka. In kai witiri shikenan, za a rubuta ka cikin waɗanda suka yi ƙiyamun layl. Idan abun ya faskara, ko da bayan sallan isha ba sai ka yi ba, ko da a masallaci sai ka yi shafa'inka da witiri kamin ka tafi gida, ko kuma kamin ka yi bacci sai ka yi, ko kuma in ka koma gida sai ka yi kamin ka yi bacci. Annabi ya ce masa, to domin ka samu ka tafi aljanna, to akwai buƙatan ka yawaita salloli, salloli na farilla da salloli na nafila. Sannan sai annabi ya ce masa, ala ukhbiruka bi ra'sil amri kullihi wa amudihi wa dhirwati sanamihi? Annabi ya ce, shin baka so in gaya maka ƙololon abun ne, babban abu, ginshiki na komai da komai? To sai annabi ya ce masa, to shugaba na dukkan lamura shine musulunci, ka zama musulmi. To bayan ka zama musulmi, to ka kiyaye sallah. Sannan idan an yi gayyata zuwa ga yaƙi domin taimakawa musulunci, ka je. Sai annabi ya ce, to yanzu baka so in gaya maka abin da ya tattara wannan duka? Ala ukhbiruka bi malaki dhalika kullihi? Annabi ya ce ma Mu'adh ibn Jabal, baka so in gaya maka abin da ya tattara waɗannan abubuwan da muka faɗa a baya gaba ɗayansu? Sai annabi ya ce masa, baka so in gaya maka? Ya ce, ina so ya manzon Allah, ka gaya min me ya tattara musulunci da ayyukan musulunci baki ɗaya. Sai annabi ya ce masa, kuffa alaika hada. Sai annabi ya ja harshensa, annabi ya fito da harshensa. Bayan annabi ya fito da harshe, sai annabi ya riƙe harshen ne. Annabi ya ce masa, to kuffa alaika hada, ka kiyaye wannan, shine harshe. Annabi ya ce, to in dai ka kiyaye harshe, ga ka musulmi kuma ka kiyaye harshenka, ka kiyaye al'auranka, annabi ya ce, to babu abin da zai hana ka shiga aljanna. Eh, ka zama musulmi, ka kiyaye harshe, ka kiyaye fada mazina, annabi ya ce, to shikenan ka tabbata dan aljanna. Sahabin yayi mamaki, ya ce, ya manzon Allah, yanzu za a kama mu da laifin harshe ma? Za a kama mu da wannan? A inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi? Yanzu ya manzon Allah, za a kama mu da abin da muke furtawa da harsunan mu ma? Annabi ya ce, kai tunka yo, baka san abin da zai sa a kife mutum a cikin jahannama shine abin da harshen sa ya girbe masa ba ne? Ai annabi ya ce, in ka ga wani ya shiga wuta, to in ka bincika za ka samu babban abin da ya shigar da shi wuta shine harshe, shine harshe. To shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to lallai a kiyaye wannan harshe, yana buƙatan a kiyaye. Daga nan malam ya kawo ayoyi, ya ci gaba da kawo ayoyi. Akwai aya da malam ya kawo a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratu Zukhruf. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Ranar tashin alkiyama Allah zai tambayi bawa dukkanin ayyukanka, babban aiki da ƙaramin aiki, duka a rubuce, yana nan a rubuce. Duk ayyukan da kake aikatawa, ko ƙarami ne ko babba ne ko tsaka-tsaki ne, to ka sani cewa ayyukanka ana rubutawa, kuma za a saka maka gurgudun aikinka, gurgudun aikinka. In aiki ya yi kyau, sakamako sai ya yi kyau. Aiki ba kyau, sakamako ya zama mara kyau. A cikin Suratu Zukhruf aya ta 80, Allah ya ce, bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Allah ya ce, kada mutane su yi tsammanin ba mu san abin da suke aikatawa ba. A'a, Allah ya ce, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Muna da mala'iku suna rubuta ayyukan da suke aikatawa. Duk da cewa Allah yana ganin abin da bayi suke aikatawa, amma duk da haka ya sa mala'iku su dinga rubutawa. Wannan sai nuna maka kenan lallai kana buƙatan ka kiyaye wannan harshen kan nan, lallai ka kiyaye. Domin annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wa inna min abghadikum ilayya wa ab'adikum minni majlisan athartharun. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, mutanen da na fi ƙin su a ranar tashin alkiyama, waɗanda nake jin haushinsu sosai, kuma su ne nake nesantar da su kusa da ni, da sun zo kusa da ni sai in kore su, ba za su zo kusa da ni ba. Annabi ce, athartharun, su ne masu yawan surutu, masu yawan magana, maganan da bata da fa'ida.
Ba fa'idan duniya, ba fa'idan lahira. Surutun banza. To ba a son wannan. Ya zama in ka yi magana, to wannan maganan in ma ta jawo maka alheri a duniya, in ma ta jawo maka alheri a lahira. Kenan kana bukatan auna maganan da kake furtawa. Ya zama duk abin da za ka furta ya zama kana furta alheri, kada ya zama kana furta sharri. Duk abin da zai fito daga bakin musulmi ya zama alheri ne tsantsa. Kada sharri ya fito daga bakin musulmi. Lallai musulmi ya kiyaye harshensa daga dukkanin sharri, kama daga zage-zage, kama daga ƙarya da makamantansu. Mai littafi ya kawo aya a cikin suratul Isra. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a aya ta 36, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lallai za a tambayi dan adam game da abin da yake saurarawa da kunninsa. Don haka duk abin da za ka saurara da kunninka ya zama alheri. Kada ka saurari sharri, kada ka saurari kiɗa, kada ka saurari gulma ko annamimanci. A'a, ya zama abin da kake sauraro wa'azi, karatun alkur'ani, maganganu na alheri shine abin da zaka saurara. Domin wannan kunnen abun tambaya ne ranar tashin alkiyama game da abin da ya saurara. Sannan sai Allah ya ce wal basar, haka ma ido. Za a yi wa ido tambaya dangane da abin da yake kallo. Don haka kar ka kalli komai sai alheri. Sannan sai Allah ya ce wal fu'ad, haka ma zuciya. Allah zai tambayi zuciya abin da ya kulla. Don haka ya zama abin da za ka kulla a cikin zuciyanka alkhairi. Kada ka kulla sharri a cikin zuciyanka. Waɗannan suna nuna maka muhimmancin kiyaye harshe. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Nur aya ta 24, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a ranar tashin alkiyama harshen mutum zai yi shaida a kan shi. Harshen nan sai ya yi shaida game da abin da ka furta da wannan harshen. Haka ma hannuwa za su kafa shaida dangane da abin da ka ɗauka, mai ka ɗauka. Haka ya zama abin da kake rubutawa ko kake taɓawa ya zama alheri ne. Haka ƙafafuwa zai zama shaida a kanka. Haka ya zama inda za ka je wuri ne na alheri. Kada ka taka ka je inda ba alheri ba. Kada hannunka ya taɓa abin da ba alheri ba. Don haka ya zama abin da za ka taɓa ya zama alheri ne. Inda za ka je alheri ne. Abin da za ka furta alheri. To kamar yadda muka ce, malam ya kawo cututtuka guda 57 a cikin wannan littafin. Cututtuka har guda 57. Gashi na ƙarshe ya ce al'afatu sabi'a wal khamsun. Daga cuta na ɗaya har zuwa cuta na 57. To bari mu ɗauka cuta ɗaya bayan ɗaya, inda lokaci ya tsaya sai mu tsaya insha Allah. Malam ya ce al'afatul ula, daga cikin cututtuka na harshe, malam ya ce akwai alla'an, yawan tsinuwa. Tsinuwan nan kada ya fita daga bakinka. Lallai ka kare harshenka, kiyaye harshenka daga tsinuwa. Kar ka tsine ma kome, kar ka tsine wa kowa. Lallai ka kiyaye harshenka daga tsinuwa. Annabi ce laysal mu'minu bil la'an. Annabi ce mumini baya tsinuwa, baya tsinuwa. Don haka ka kiyaye harshenka daga tsinuwa. To sai malam ya fassara mana menene ma'anan tsinuwa ɗin nan. Yace al-la'nu at-tardu min rahmatillah, wa la'anahu la'nan ay taradahu wa ab'adahu min alkhairi fa huwa mal'unun. Malam ya ce abin da ake nufi da kalman al-la'nu, ya la'anci abu. In an ce an la'anci abu, ma'ana an kori abun daga rahamar Allah. In ka ce Allah ya tsine ma wane, ma'ana Allah ya kore shi daga rahamarsa, kada Allah ya sa shi aljanna. Allah ya haramta mishi aljanna. Shine ma'anan tsinuwa, al-ibad an rahmatillah. Allah ya nisantar da mutum daga rahamarsa, to shine ma'anan tsinuwa. To shine sai annabi ya ce to lallai musulmi ya zama ya tsare harshensa, ya kare harshensa daga tsine ma abubuwa. Baya halatta, Baya halatta sam. Har ma annabi ya kore masa imani. Annabi ya ce laysal mu'minu billa'an, shi mumini baya tsinuwa sam, baya tsinuwa, mumini kan baya tsinuwa. To kenan idan mutum ya yi tsinuwa ya fita daga musulunci? A'a, ana nufin ya zama mai raunin imani. Da yana da ƙarfin imani da ba zai yi tsinuwa ba. Duk wanda kaga yana yawan tsinuwa to alama kenan yana da raunin imani. Sannan tsinuwa yana da hatsari. Annabi ce duk wanda ya tsine ma abu to wannan tsinuwan za ta tafi sama, to sai kuma sama ba za ta buɗe ƙofa ba. Tsinuwa ta dawo ƙasa, ƙasa ma ba inda ba za a buɗe ba. Sai tsinuwa ta ce ya Allah, na je sama da ƙasa ban samu ƙofar da zan je ba. Wanda kuma aka tsine masa ɗin bai cancanta ba. Sai Allah ya ce to ki koma zuwa ga wanda ya yi wannan tsinuwan. Kaga tsinuwa, shi yasa Malam Bahaushe ma wani maganan Malam Bahaushe zaka ɗauka ayan Qur'ani ne. Malam Bahaushe ya ce tsinuwa baya faɗuwa a ƙasa. Wannan gaskiya ne. Eh, in ta zaga ta zaga ta zaga shikenan sai ta koma ga wanda ya yi tsinuwa. Bari in baka hadisi. Ka duba hadisi wanda ya zo cikin Musnad na Imamu Ahmad. Musnad na Imamu Ahmad. Hadisin Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Yace Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce innal la'nata idza wujjihat ila man wujjihat ilayhi fa in asabat alaihi sabilan aw wajadat alaihi maslakan wa illa qalat ya rab wujjihtu ila fulanin falam ajid minhu maslakan ولم أجد عليه سبيلا فيقال لها ارجعي من حيث جئت. النبي صلى الله عليه وسلم ya ce tsinuwan nan yana da hatsari. Menene hatsarinsa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan mutum ya yi tsinuwa to wannan tsinuwan za ta tafi zuwa ga wanda aka tsine ma ɗin. Misali ya ce Allah ya tsine mawa ne, to wannan tsinuwan sai ta gudu ta je ga wancan ɗin. Shikenan in ta samu bai cancanta ba sai ta yi sama, sama ta kulle ƙofofi ba inda za ta shiga, ta dawo ƙasa, ƙasa ta kulle ƙofofinta. Tsinuwa ta ce ya Allah, an ce in je in shiga ga wane, in tsine ma wane kuma bai cancanta ba. Sai Allah ya ce irji'i min haythu ji'ti, ki sake komawa inda kika fito. To kaga hatsarin tsinuwa kenan. Wani abun mamaki har ɗansa ma zai tsine mishi. Mu Allah nali ba haka suke yi ba, mu Allah nali wannan ba kyau. Wannan lalle ka kiyaye harshenka daga tsinuwa, kada ka tsine ma komai. A kar ka tsine ma, ka yi addu'a Allah ya shiryar da shi. Ko da yana zalunci, ko da yana cuta, kar ka tsine mishi, ka ce Allah ya shiryar da shi. Na'am, wannan sai nuna maka wato akwai hatsarin tsinuwa kenan. To shi yasa al-Imam Tabarani ya ce kunna idza ra'ayna ar-rajula yal'anu akahu ra'ayna qad ata baban min al-kaba'ir. Al-Imam Tabarani ya kawo hadisi har zuwa ga Salama ibn al-Akwa radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin sahabbai. Sai wannan sahabin ya ce to mu a matsayin mu sahabbai muna lura da mutane, duk wanda muka ga yana yawan tsinuwa to wannan yana nuna wannan mutumin ba mutumin kirki ba ne, yana aikata manya-manyan laifuka, yana aikata kaba'irai, yana aikata manya-manyan zunubai. To wannan sai nuna maka hatsarin tsinuwa kenan. Akwai hadisi mai kama da hadisin da muka karanta, hadisi na Abdullahi bin Mas'ud, sai dai wannan kam daga Abu Darda ne, hadisin Abu Darda radiyallahu anhu. Yace Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce innal abda idza la'ana shay'an sa'adat al-la'natu ila as-sama' fataghliqu abwaba as-sama'i dunaha thumma tahbitu ila al-ardi fataghliqu abwabaha dunaha thumma ta'khudhu yaminan wa shimalan fa in lam tajid masaghan raja'at ila alladhi lu'ina fa in kana ahlan wa illa raja'at ila qailiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irin hadisin ɗazu amma akwai da bambancin lafazi kaɗan, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan bawa ya tsine ma wani abu, kenan ashe tsinuwan ba zai taƙaita ga ɗan adam kawai ba, ko da gida ne, ko da dabba ne, ko ma me ma, ko me.
Kar ka yi ka tsine ma komai, kar ka tsine ma mutum, kar ka tsine ma aljanu, kar ka tsine ma komai, ko da dabbobi kar ka tsine ma dabba, ko da abin da bai da rai ma kar ka tsine mishi. To sai annabi ya ce innal abda idza la'ana shay'an, idan bawa ya tsine ma wani abu, ko ma me ma, kowane irin abu, to wannan tsinuwan za ta tafi sama, sai sama ta kulle ƙofofinta, ta dawo ƙasa, ƙasa ma ta kulle ƙofofinta, ta yi dama ba za ta samu inda za ta shiga ba, ta yi hagu ba inda za ta shiga, shikenan ta yi kudu, ta yi arewa, ba inda za ta shiga. To in ta rasa inda za ta shiga, shikenan sai ta je inda aka tsine, wanda aka tsine wa din, sai ta koma zuwa ga abin da aka tsine masa ko wanda aka tsine masa. In ya cancanta, shikenan sai wannan tsinuwan ya hau kan shi. Idan kuma bai cancanta ba, shikenan sai tsinuwan ya koma zuwa ga wanda ya yi tsinuwan. Kaga to kamar yadda muka ce, tsinuwan nan ba zai taƙaita ga mutane kaɗai ba, a'a, har da dabbobi, har da sauran abubuwan da ba su da rai ma gaba ɗaya. Akwai hadisin Imran ibn Husayn radiyallahu anhu wanda ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi na 2595, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam mun kasance tare da shi a wata tafiya. In ji Husayn ibn Imran ibn Husayn ya ce mun yi tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama wani tafiya, mun yi wata tafiya tare da Annabi. A wannan tafiyan akwai wata mata. To wannan matan ita ma tana kan abun hawa. Abun hawanta din shine raƙuma, taguwa. Tana haye akan taguwa, raƙuma. To sai wannan taguwan ta yi mata rikici. Ta cije wannan taguwan, ta cije ma wannan matan. Sai wannan matan ta fusata, sai ta ce Allah ya tsine miki. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ji maganan da ta yi, ta tsine ma taguwa. Sai Annabi ya ce to khudhu ma alaiha wa da'uha fa innaha mal'una. Sai Annabi ya ce to a sauke kayan da ke jikin wannan raƙuman, a sauke kayan, sannan a bar raƙuman ta tafi. Sannan matan kuma to sataka da kafa in tana so. Idan kuma akwai kuma wanda zai taimaka mata ya ɗora ta akan abun hawan shi, to shikenan. Annabi ya ce to wannan raƙuman da aka tsine mata nan, ku sauke kayan da ke kanta, sannan ku ƙyale raƙuman ta tafi. Mu wannan raƙuma ba za ta bi mu ba, tunda ta zama tsinanniya. Mu ba ma tafiya da tsinanniya, ko da dabba ne ma, ba ma yawo da tsinanne ko tsinanniya. Sai Annabi ya ce to shikenan, a sauke kaya sannan a bar raƙumin ya tafi. Wannan raƙumi ba zai bi mu ba. In tana so ta juya da raƙumanta ta koma, to ba matsala, amma dai wannan raƙumi ne ba zai bi mu ba. To shine al-Imam an-Nawawi a cikin sharhin wannan hadisin, domin yana da al-Minhaj fi sharhi Sahih Muslim. Shi al-Imam an-Nawawi rahimahullah yayi sharhin Sahih Muslim. To ya ce wannan hadisin sai ya nuna ba wai baya halatta a sai da wannan raƙuman ba, a ya halatta a sai da ita, za a iya sai da ita, za a iya yanka ta. Abinda dai Annabi ya hana, kada wannan raƙumin ya bi shi. Shi dai baya son tafiya da wani abu wanda yake tsinanne. Annabi dai ya hana wannan raƙumin ta bi shi a tafiya kawai, shine abin da ya hana. Amma ana iya amfana da raƙuman. Inda matan za ta hau raƙuman ta koma baya, ta koma gida ita kadai, to shi kenan ba matsala. Kada dai wannan raƙumin ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine wato matsala na farko daga cikin matsaloli na harshe, wanda shine tsinuwa. Akwai matsala na biyu daga cikin matsaloli na harshe, daga cikin cututtuka na harshe. Akwai cuta na biyu shine ƙarya. Malam ya ce al'afatu thaniya al-kadhib. Cuta na biyu daga cikin cututtuka na harshe shine ƙarya. Ya zama ruwan dare. Manya suna yi, ƙanana suna yi, matsakaita suna yi, shugabanni suna yi, kowa yana yi, sai wanda Allah ya tsare kawai. To wannan babban cuta ne, shi ma yana hana mutum tafiyan aljanna, kamar yadda Annabi ya faɗa. Ka duba a cikin Sahih Muslim, a cikin Sahih Muslim. Shi yasa malam ya ce mana rawa Muslimun anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala wa innal kadhiba yahdi ila al-fujuri wa innal fujura yahdi ila an-nar Wa inna ar-rajula la yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Malam ya kawo hadisi daga cikin Sahih Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ƙarya yana jan mutum ya mai da shi mutumin banza. Da zarar mutum ya zama mutumin banza kuma, kasancewansa mutumin banza, wannan fajirci sai ya ja shi ya kai shi wuta. Sai Annabi ya ce mutum fa ba zai gushe ba yana ta ƙarya har wata rana sai Allah ya ce wa mala'iku, ku rubuta wanin nan maƙaryaci ne, ku rubuta shi maƙaryaci. Ashe kenan ƙarya sababi ne na tafiyan wuta, kamar yadda Annabi faɗa, wa innal kadhiba yahdi ila al-fujur wa innal fujura yahdi ila an-nar. Ƙarya zai ja mutum ya zama fajir, mutum ya zama mutumin banza. Kasancewansa mutumin banza kuma wannan sai ya gadar masa ya shiga jahannama ran tashin alkiyama, Allah ya kiyaye. Kamar yadda kuma in ya kasance yana faɗin gaskiya, to wannan kuma sai ya gadar masa tafiyan aljanna. Wala yazalu ar-rajulu yasdiq wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna. Annabi ce na hore ku, na umurce ku cewa ku dinga faɗin gaskiya, domin faɗin gaskiya zai sa Allah ya ce wannan bawan ya zama mutumin kirki, ku rubuta sunan shi cikin sunayen mutanen kirki masu tafiyan aljanna. Innal abrara, Allah ya siffanta mutanen aljanna ya ce su mutanen kirki ne. To daga sifofin mutanen aljanna kuma ba sa yin ƙarya. Ƙarya yana cikin sifofi na munafikai ne, sifofi na munafikai. Annabi ce thalathun man kunna fihi fa huwa munafiqun khalis. Sifofi guda uku duk wanda ya siffantu da su ya zama cikakken munafiki. In yayi magana sai ya ƙarya, in yayi alkawari ba zai cika ba, sannan in aka bashi amana ya cinye. A wata riwaya wa idha khasama fajar, in ana jayayya da shi sai ya dinga furta maganganu na batsa, ya dinga fajirci, ya dinga alfahsha, shine wato zage-zage, ya dinga ashar. To lallai musulmi ya zama mai gaskiya. Cikin Suratul Tauba Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance cikin masu faɗin gaskiya. To wannan sai nuna maka wato muhimmancin faɗin gaskiya kenan. Ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce thalathatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah wa la yuzakkihim wa la yanzuru ilaihim wa lahum adhabun alim. Shaykhun zanin wa malikun kadhab wa ailun mustakbir. A cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce akwai nau'uka na mutane guda uku a ranar tashin alkiyama Allah ba zai yi musu magana ba, Allah ba zai tsarkaka su daga laifinsu ba, Allah ba zai kalle su kallo na tausayawa ba, Allah zai ɗanɗana musu azaba mai tsanani. Sai Annabi ya ƙirga su. Mutum na farko mai aure ko mazinaci, yana da aure kuma yana yin zina. Mutum na biyu shugaba kuma maƙaryaci, zai ɗauka wa talakawa alƙawura ba zai cika ba. Shugaban nan kowane irin nau'i na shugabanci, kowane irin nau'i na shugabanci. Sannan na uku talaka mai girman kai. To me yasa shi girman kai kuma? Daman girman kai yana da sababi ko? Imma mulki, imma dukiya. Wato shi girman kai yana da sababi. To amma nashi nan ba sababi. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga shi cikin waɗanda Allah ya fi jin haushin su ran tashin alkiyama. Na'am. To malam sai ya ce ƙarya kuma na nau'i nau'i. Ya ce ko da ƙaryan da mutum zai yi don ya ba wa mutane dariya. Kasan wani zai zo ya shirya ƙarya, ya shirya labari na ƙarya haka kawai. Me yasa? Yana son ya ba wa mutane dariya kawai. Kuma za ka sha mamaki har masu wa'azi fa.
Za ka samu wani mai wa'azi zai domin ya samu cikowa a wa'azinsa, mutane su dinga cika, don mutane suna son labari. Galibi mutane son labari, to sai shirya labarai masu daɗi, galibi kuma shi yake shirya su. To wannan ma ba kyau. Shi yasa malam sai ya ce a nan, ya ce alkadhibu li idhakin nas, ya ce ko da mutum ya shirya ƙarya don ya bawa mutane dariya, shi ma ba kyau. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wailun lilladhi yuhaddithu bil hadithi liyudhaka bihi, ko kuma liyadhaka bihi alqawmu fayakdhib, wa wailun lahu, wa wailun lahu. Annabi ce tsananin azaba ya tabbata ga wanda zai shirya labarin ƙarya don ya bawa mutane dariya kawai. Annabi ya maimaita, annabi ya ce tsananin azaba ya tabbata gare shi, tsananin azaba ya tabbata gare shi, tsananin azaba ya tabbata gare shi. Annabi ya maimaita har sau uku. Wane ne mai shirya labarin ƙarya? To ba kyau, lallai mutum ya kiyaye. Wato kenan wannan sai nuna maka ashe za ka yi taka tsantsa wajen ba da labari kenan. Ashe domin ka ba da labari sai ka tace. Don haka wato kenan wayan nan sai ka kula da shi, kada ka duk abin da ka ga an turo ka yi sharing, to za ka zama babban makaryaci. To sai ka tabbatar da ingancin abin da za ka dinga yin sharing da wayanka, ka tabbatar da ingancin abin da za ka dinga turawa. Wani lokaci za a turo hadisai na ƙarya, har manzon Allah fa ana masa ƙarya. Sai ya shirya ƙarya a ce manzon Allah ne ya faɗa, alhali manzon Allah bai faɗa ba. To lallai ka yi taka tsantsa wajen abin da za ka dinga yaɗawa. Annabi ce domin mutum ya zama babban maƙaryaci to ya dinga yaɗa duk abin da ya ji ko duk abin da ya gani. To lallai ka kiyaye harshenka. To shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tahallama bi hilmin lam yarahu kullifa an yaquda baina sha'ratayhi wa lam yaf'al. To a wannan hadisin sai annabi ya ce ko da mafarki ne kai to kada fa ka yada. Kada ka yada. Sai dai ya zama mafarki na alheri, wannan zaka iya gayawa masoyinka kadai. Hadisi wanda ya zo a cikin Sahihul Bukhari, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna min a'zamil fira an yadda'i ar-rajulu ila ghairi abihi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce yana daga cikin nau'uka na ƙarya mutum ya danganta kanshi ga wanda ba baban shi ba. Wasu mutane suna yin haka, idan baban shi talaka ne to yana zama a gidan wani mai kuɗi misali, to shikenan sai ya dinga amfani da sunan wannan mai kuɗin ya bar sunan baban shi. To wannan baya halatta. Annabi ya ce yin haka shi ma ƙarya ne. Ka danganta kanka da babanka. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Allah ya ce a kira kowa da sunan baban shi. Kira kowa da sunan baban shi. Don haka in ka girmar da yaro to kada wannan yaron ya yi amfani da sunan ka. Misali mutum ya ɗauki yaro yana girmar da shi a gidan shi, to yaron ya yi amfani da sunan baban shi, kada ya yi amfani da sunan mai renon shi. A'a, ya yi amfani da sunan baban shi. Na'am. To annabi ya ce to domin idan mutum ya yi amfani da sunan wani ba sunan baban shi ba, to shikenan to ya yi ƙarya. Ya yi ƙarya. To wannan shine nau'i na ƙarya na biyu, shine yin amfani da sunan wani wanda ba babanka ba. To sannan akwai nau'i na ƙarya na uku, malam ya ce shine mutum ya yi wa Allah ƙarya ko ya yi wa manzon Allah ƙarya. Shine nau'in ƙarya na uku, yi wa Allah ƙarya ko yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ƙarya. A cikin suratul Nahl Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a aya ta 116, sai Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhib hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lalle ku kiyaye waɗannan harsunan kunnan, kada ku dinga siffanta abubuwa da harsunan ku alhali Allah bai faɗa ba. Ku ce kaza halal alhali Allah bai ce halal ba. Ku ce kaza haramun alhali Allah bai faɗa ba. Allah da manzon Allah kaɗai ne suke da hurumi na su ce kaza halal ko kaza haram. To in kun yi haka kuka ce kaza halal ba tare da dalili a Ƙur'ani, ko kaza haramun ba tare da dalili a Ƙur'ani, to kun yi wa Allah ƙage. Kuma duk wanda ya yi wa Allah ƙage ranar tashin alkiyama ba zai tsira ba, ba zai samu nasara ba. Allah ya ce innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Masu yi wa Allah ƙarya ba za su rabauta ba, ba za su shiga aljanna ba. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi min ƙarya da gangan to ya tanadi masaukinsa a wutan jahannama tun daga duniya. Ya tabbata zai tafi jahannama kawai. To don haka lallai ka kiyaye wa Allah ƙarya ko manzon Allah ƙarya. Haka ma sauran mutane su ma kada ka yi musu ƙarya. Kada ka yi wa kowa ƙarya. Ka kiyaye harshenka daga yin ƙarya kowane iri. Ko da ƙarya ɗin bai ta'allaka da kowa ba, bai ta'allaka da Allah ba, bai da alaƙa da Allah ko manzon Allah ko mutane. Ko da irin wannan ƙarya ma kada ka yi. Ya zama duk abin da za ka furta ya zama gaskiya. To menene gaskiya kuma? Suka ce ma wafaqal waqi. Gaskiya shine abin da yake dacewa da abin da ya faru. Abin da ya faru shine abin da ka faɗa, to shine gaskiya. Idan abin da ya faru daban, abin da ka faɗa daban, to shine ƙarya. Yana nan kace baya nan, to ya zama ƙarya. Baya nan kace yana nan, ya zama ƙarya. Fari ne kace baki, ya zama ƙarya. Ko baki ne kace fari. To lallai mutum ya kiyaye yin ƙarya, kowane irin nau'i na ƙarya, kowane irin nau'i na ƙarya mutum ya kiyaye. To malam ya ce akwai nau'i na ƙarya na biyar, ya ce at-takdhibu bil qadari. Ya ce nau'i na ƙarya na gaba shine mutum ya ƙaryata ƙaddara. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna akhwafa ma atakhawwafu ala ummati akhir az-zamani thalathan imanan bin nujumi wa takdhiban bil qadari wa haifu sultani. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Umama Al-Bahili radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babban abin da nake jiwa al'umma ta tsoro a ƙarshen zamani abubuwa guda uku ne. Yadda da wato annajmu, tauraro, yin imani da tauraro, wato waɗanda suke amfani da tauraro wajen duba. Malaman duba suna amfani da tauraro, tauraro kaza su ce alheri ne, tauraro kaza kuma ba alheri ba. Waɗannan ya shafi masu duba ne. To suna amfani da tauraro wajen yi wa mutane abin da suke ce masa istikhara, wai neman zaɓi ko neman alheri. To wannan baya halatta. Istikhara za ka yi wa kanka ne da kanka. Za ka yi nafila ne raka'a biyu, sai ka karanta addu'a na istikhara, Allahumma inni astakhiruka bi ilmik, har zuwa ƙarshe. To abu na farko. Abu na biyu, Annabi ce wasu mutane suna ƙaryata ƙaddara. In ƙaddara abu, Allah ya ƙaddara masa abu, sai ya ce a'a, ai wane ne ya yi min tsafi, ai wane ne ya min sihiri. A'a, ƙaddara Allah ne ya ƙaddara maka, kada ka laƙana wa wani. To sannan abu na gaba shine wato zagin shugabanni, bai halatta. To kaga yanzu abinda ya cika a Najeriya kenan, zagin shugabanni. Shi ma kansa yana laifi fa, amma in ya zauna ba abinda zai yi sai ya dinga zagin shugabanni kawai. To wannan bala'i ne. Shugaba ba a zagin shugaba, ba a la'antar shugaba. Shi Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ce da a ce ina da addu'a guda ɗaya, wannan addu'an guda ɗaya kawai, inda Allah zai bani alkawari na addu'a guda ɗaya cewa in na yi shi Allah zai biya min bukata. Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce ba zan yi makaina wannan addu'an ba, da zan yi wa shugabana ne wannan addu'a. Domin in shugaba ya yi kyau, duka mutane za su yi kyau.
Idan shugaba ya lalace, komai zai lalace. Ya ce to domin in na yi kaina wannan addu'an ta karbu, ni kadai zan amfana da wannan addu'a. Amma in na yi wa shugaba fa, kowa zai more wannan addu'a. To kaga magabata kenan suna yi wa shugabannin su addu'a. Mutanen Najeriya kuma saɓani haka, sai su dinga zagin shugabanni, su dinga tsini ma shugabanni, sai shugabanni su ƙara kangarewa. Da haka a kiyaye, kar a zagi shugaba, a yi masa addu'a, Allah ya shiryar da shi, Allah ya sa ya gane, shi ne abin da ya kamata a yi. Sai ƙarya na shida wanda za mu tsaya a kan shi, nau'i na ƙarya na shida. Malam ya ce at-tahadduthu bi kulli ma yasma. Ya ce ƙarya na shida ko nau'i na ƙarya na shida shine duk abin da mutum ya ji ya je ba da labari. Duk abin da ya ji, ba zai tsaya ya tantance gaskiya daga ƙarya ba. Shi in ya samu labari, ƙoƙari yake yi ya zama shine mutum na farko da ya fara ba da wannan labari. Yana son a ce ai ni, ai wane ne, ai ni ne na fara ba da wannan labari. Wani shine bukatansa, ya zama shine ya fara kawo wannan labari. To idan wannan shine ɗabi'ar mutum kuma, to zai zama babban makaryaci. In kana son ka zama kai ne ka fara ba da wannan labarin, to domin ba za ka tsaya ka tantance ba, kana samun labari kana ƙoƙarin ka yada. To Allah ya hana wannan. Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Allah ya ce kada ka faɗi abin da baka sani ba. Kamin ka yada abu sai ka tabbatar da ingancinsa, ya tabbata ne ko bai tabbata ba. To lallai mutum ya kiyaye, ka kiyaye. To a nan ne ya kamata mu tsaya, domin abu na gaba ne yana da tsawo. Mai littafi ya ce uqubatul kadhib. Menene uquban da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi wa makaryaci? To mun gane cewa ƙarya haramun ne. To menene uquban da Allah ya shirya wa makaryaci? To lokaci ba zai isa ba, ya kamata mu dakata a nan. Idan kuma Allah ya sake ya ba mu wani dama, insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu wajen faɗin daidai da kuma aikata daidai. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya tsare mu daga aikata abin da ba daidai ba. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك اللهم من الشر كله. اللهم أصلح ما فسد من أحوال بلادنا. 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 اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.